إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعطر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Wannan rana yau muna Juma'a 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 6 ga watan Oktoba na miladiya 2023. Muna wannan unguwa ta Kwana Hudu a wannan babban gida wanda ake kiransa Dogon Gida, kuma mai dogon tarihi. Ina cewa baitu ya haya ya haya ya haya, baitu ya haya, baitu ya haya ya haya ya haya, baitu ya haya. Gidan Alhaji ya haya yana rayuwa kuma zai yana ci gaba da rayuwa da wannan zikira da ake ta manzan Allah. Wannan gida gidan wani kuma ga malamai da yawa akan layi. Bana da muradin tsawaita a duk lokacin da na samu malamai suna kan layi, saboda ba da haƙƙi na harkar maulidin manzan Allah, kada shiga haƙƙin al'umma da yawa. Akwai gayyace-gayyace tuni a gabansu saboda marka-marka ake ta maulidi. Kuma wannan gida gidan wani Alhaji Haya ne mai a Kwana Hudu da Alhaji Haya ne mai Tudun Wada iyaye na ne, domin aminan mahaifina ne. Kaga ko da zuwa ne na kalli abin da za a yi, ban ma ce komai ba. Wani abu ne wanda yake ni zan isari dangane da baƙi, ni ma mai saukan baƙi ne a nan. Yauwa, ga Alhaji Muktari da Yahaya mai mai wanda shi guda biyu ya haɗa. Mahaifiyarsa kanwar Alhaji Yahaya mai mai wannan, kuma matar Alhaji Yahaya mai mai wancan, daman guda biyu ne. Wannan sai na koma Tausara kenan. Yawa, gaba ɗaya in ni intiƙali na koma Tausara, to shi kenan zan zama na tausare a can. Alhaji, to Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Su kuma waɗanda ba su da lafiya daga cikin ɗan uwa da tike da sauran duk marasa lafiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda Allah ya ba su lafiya, wanda suka yi rasu kuma Allah ya ji kansu. An lissafo waɗanda suka rasu, to Allah ya riga ya bi mu sanin su. Akwai Malam Awwal Khairan, shi ma ya rasu, ga Malam Awwal Khairan. Kuma ga wata rasuwa da aka yi mana kwanan nan, ƴaƴanmu, ƴaƴan Sharif Rabi'u Usman Baba, waɗanda suka shahada bayyananniya. To Allah ya jaddada musu rahama a farmar sayyidina Rasulullah. To a gurguje, makaranta ta maulidi daman dai manufar ta ƙwaya ɗaya ce, a karantar da halitta manzan Allah. Abin da ake so kenan da makasudin maulidi, a karantar da halitta manzan Allah. Saboda ayan nan da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Abin da ayar take magana cewa a kalli rayuwar manzan Allah, ai koyi da manzan Allah. Allah ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Muna baka dukkanin labaran manzanni, irin abin da za mu tabbatar da ainihin zuciyarka ya Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso mai gaskiya, mai amana, mai tawabu. Kai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Amma tare da haka ya gama da ƙalubale kala kala, ya shanya ƙalubale, amma an ce ya kalli rayuwar annabawa, manzanni, gashi ko ya fi annabawa haƙuri da juriya. Domin a cikin manzanni, annabawa ulul azmi, akwai wanda yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara. To amma Allah ya ce da manzan Allah muna baka labaran manzanni saboda mu baka haƙuri. Kamar mutum da ya shiga makaranta, wani lantar yana ba shi wahala, jarabawa ta zo, sai game da wanda ya fita daga makarantar ya gama, sai ce in dai malam wane ne ka yi haƙuri, haka halin sai wata rana sai labari. Kaga wanda ya riga ka zuwa zai baka labarin abin da ya waƙa ne kenan. To Allah ya ce da manzan Allah irin abin da za mu tabbatar da zuciyarka. To hakikanin magana, Point da ake nema a wurin maulidi dama subject ɗaya ne akan lamarin annabi. Yaya muka haddace sirar manzon Allah gwargwadon iko? A gurin maulidi ne za mu ji shekarar da aka haifi manzon Allah, shekarar da Allah ya gigita duniya. Wato idan aka ce mage ta kashe ɓera, wannan ba labari ba ne. Mage ta kashe ɓera, wannan ba labari ba ne. Dama ya sani. Amma da aka ce ɓera ya kashe mage, to wannan shi ne abin labari. To a shekarar da aka yi manzon Allah, tsuntsu ya kashe giwa. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fajalahum ka'asfin ma'kul. Kaga tsuntsu ya kashe giwa a shekarar da aka yi manzon Allah. Abin mamaki, a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hijira ya koma Madina, sai ya shiga kogo. Ba gini ne ya kare shi ba, wani abu ne mafi rauni a duk duniya. Babu gidan da ya fi rauni irin gidan gizo gizo. Masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyut la baytul ankabut law kanu ya'lamuna. Sai aka sa yanar gizo gizo ta kare kogo, ba ga manzo Allah ba. To kaga wannan wani abu ne wanda ake so a nuna maka inayar Ubangiji a lamarin manzon Allah. To a gurin maulidi muke jin haka. Daman sira ake so a karanta, a waƙe, a faɗa, a zube, a ji lamarin manzon Allah. Za mu ji Allah ya zaɓa manzon Allah sunan mahaifi. Wannan mahaifin na manzon Allah har yanzu babu suna irin sunan mahaifin annabi. Shi ne Abdullah. Shi ma manzon Allah ƙololuwar sunansa kenan. Duk inda Allah zai ambaci sunan manzon Allah, ƙololuwar sunan da Allah ya ba manzon Allah Abdullahi. Wa innahu lamma qama Abdullahi. Subhanallazi asra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba ala abdihi. Yasa Shehu Ibrahim ya ce huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Tsantsar bawan Allah manzon Allah. To haka aka sa sunan mahaifin. Sai da Amina za ka zaɓo sunan fasarta amintacciya kurum. Ko da za a zo zamanin da wasu suna kalle-kalle, suna bin ƙwaƙwafi saboda rashin albarka da rashin ta ido, wasu na so su nuna ma mahaifan manzan Allah. Allah ya ce a'a, tun kafin a karan aka yi kundi sunan mahaifiyar manzan Allah Aminatul, kawai amintacciya ce. Duk ma inda za a yi dai amintacciya ce. Shi ko wancan tun yanda za a yi bawan Allah ne. To so za ka yi wannan, hatta wadda za ta shayar da manzan Allah ta rene shi, sunanta mai haƙuri, Halimatun, mai haƙuri ce, saboda shi ne a halaman nas. Hatta kabilar da za a je a raini manzan Allah a ciki, sunanta Bani Sa'ad, wato ‘'ya'yan arziki. Sunansu haka Allah ya zaɓa, sunansu ‘'ya'yan arziki, kuma haka yake. Ba wai dan ina ɗan makarantar maulidi ba, malamin sira a duk inda yake a duniya, saboda yanzu duniya ce take kallon mu. A Bani Sa'ad, wato ‘'ya'yan arziki, a nan aka shayar da manzan Allah. Ya sha nonon mai haƙuri a cikin ‘'ya'yan arziki, domin shine as'adun nas, kuma shine a halamun nas. Bari ka ga wani al'amari, hatta fitocin da manzan Allah zai tafi, yana ɗan shekara 25 kafin ya aure sai da Khadija, Allah ya ƙara yarda gare ta. Abokin wannan tafiya sunansa Maisara. Wato abin da ya kira Maisara ba, fassararsa sauƙi, walwala, walwala. Tunda Allah a cikin Alƙur'ani sai da ya kawo sunan Maisara, amma ba da wancan Maisara ɗin ba, ishara Allah ya. Wato idan ka ba mutum bashi a kasuwa, jarin ya karye, ka ƙara masa, jari ya karye, miliyan 1 ka bashi, miliyan 10, miliyan 100 ka bashi, sai kana so ka ɗaure shi, ka kai shi kurkuku, a ɗaure shi saboda bi ma haƙƙi. Sai Allah ya kana zu usratin, wannan wanda ka ba bashi in ya kasance ma'abocin tsanani ne, fa nazaratun, Allah ɗan saurara, ilawa ila abokin tafiyar annabi fatauci, ila maisara, sai a nuna ma shi duk zaɓa masa ake da duk tira ne kullul awalimi asluhu kamar tira tirar lizaka fi'alu. Lokacin da sai da Amina ta yi wafati, wanda ta dawo da manzon Allah, saboda abu ne da ya faɗi kuma take ta rai, sunanta Baraka.
Manzon Allah ya sha nonon Baraka, kuma baiwa ce wanda ya gada a gurin mahaifinsa, wanda da ƙarshe ya aura wa Zaid ita, amma dai sunanta Baraka. Ma ma'ana Baraka? Albarka. Aiman, ma ma'ana Aiman? Yi wato albarka shine yumnu, baye baye. To Ummu Aiman ake magana wannan. To Allah ya zaɓa manzan Allah komai. To a wurin maulidi za mu ji wannan, a tambayi yaro namiji ko mace, a ce a wace shekara? A shekarar giwaye. A wani wata? Rabi'ul Awwal. Ma ma'ana Rabi'u? Kaka, walwala. Yanzu dai ka san hatsi yayi wuya, shinkafa ta yi wahala, abubuwa. To Arrabi'u, a samu wata wata, sunan watan haihuwar Annabi kenan, shine Arrabi'u, wata wata. Ahlan bi shahril farahi, shahr zahabi alai wa fakarina wal malai, shahr nabiyil afdal, shahr falahi wa surur, shahr bihi sada duhur moshin bayin shuhur mutawattin mukallali. Wata wata. Yanzu abin da za a roƙa a Najeriya, a arewacin Najeriya, a jihar Kano, Allah ya wadata mu da abinci. To sunan Rabiul Awwal kenan. To Allah ya zaɓa manzon Allah irin wannan, an kimsa wa al'umman manzon Allah watan maulidi ya kama. Kuma wannan wata in ya kama, ko kana maulidi ko baka maulidi, ka san watan maulidi ya kama. Wata hikima ta Allah ma, ku da yawa za a ga an rufe zuwa umara, sai a ce sai watan maulidi. Kaga ko da tafiya ka kace baka, sai watan zafi ka tafi. To irin wannan abubuwa ga su nan da yawa na albarkar manzon Allah. Za ka ji maganar lokacin da ya sha nonon mahaifiyarsa, nonon dama ya sha. Ita kanta Baraka Ummu Aimana na dama ya sha. Akwai mataye waɗanda suke Halima, Halima manzo Allah ya sha, amma wacce fi shahara Halimatu Sadiya. Manzo Allah bai yi istimali da nonon hagu ba, dama, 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 dama. Sai ga hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, ay muttafaqun ala sihhatihi. Sai da Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammunu fi tanaqqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Zaka ji duk dama ce take kayatar da manzon Allah. Annabi ya zo ya koya mana tsarin rayuwa da wato neman na kai, ya yi kiwon dabbobi. Dan kada mutum ya ce shi ya san wani abu addini, ba saye, ba sayarwa, ba noma, ba nema. To me kenan? Ci ma zaune ko ci ma kwance? Annabi ya nuna ba haka ba ne. Shi ya cancanta. Idan ka duba gidan Abi Talib da ya zauna, in an ba su abinci, yara ne suke zuwa su wawashe nasa. Amma shi ƙani annabi ma razaka wallah, sai da yake munzalin risala, sai yake gaya wa sahabbai, na hana ku da azumin sabizarce, ba dore ba. Azumin sabizarce, ka kwana ɗaya, biyu, uku ba ci ba sha, ka azumi kamar na kwana ko sama da haka. Annabi sai ya hana. Sai suka ce innaka tusilu ya Rasulullah, ai kai kana yi. Sai ya fito ƙarare ce inni lastu ka hay'atikum, ni ai ba irin ku ba ne. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirrul haqiqi wa rabbi taha sammahu. Yace ni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni in zan yi shekara dubun da bata malala, sai in yi kyam, Allah yana ciyar da ni na shayar da ni. To annabi kenan na daban ne. Allah ya ba shi abubuwa da yawa wanda bai ba kowa ba. Personality manzon Allah, kaɗan daga cikin personality manzon Allah, wato kaɗaituwarsa da wani abu. Annabi ne mace za ta ce ya Rasulullahi, na baka kaina. Shine wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada nabiyyu ay yastankiraha, sai ce khalisatan laka. Annabi ne ina da wani mace ta zuciya, Rasulullahi, na baka kaina. Sai Allah ya ce in mace ta baka kanta, ta ce ta baka, to ba magana goro, alewa, sadaki, waye shaida, san kira, kuɗin malamai, su limamai, duk an share wannan. In wahaban nafsa lin nabi, amma ba Allah baya so yau annabi auren dole. Ta yi in arada nabiyyu, in annabin nan yana so, in baya so ko ta ce ta ba da kanta, a ki haƙuri. Kuma yi haka. Wata mace ta zo da manzo Allah, na ba kai na kawai da kai, na ba kai na wani sai ta zo in ba so mu muna so mana. Mun fa ba ta mun ta yi mana. Annabi ya daura mata aure da shi. In arada nabi ay yasankiya khalisatan laka. Akwai daurin auren da aka yi manzon Allah daga Allah sai Allah kur. Ita ce Zainab binti Jahsh, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Annabi kenan, annabi ne mai ba da kyautar aljanna. In ta kyautar ta ciwo shi, Abu Huraira sai ya ce annabi muna zaune, sai ya shiga wani lambu, ya je ya same shi a bakin rijiya, ya sa kafa sa haka irin koyar rijiya, sai ya ce fita waje, duk wanda ka gamu da shi ka ce na ba shi aljanna. Abu Huraira ya ce na tsaya ina fata Allah sa kanan uwa ta yau. To a duk wanda ya zo sai ce sai ga Abubakar ya zo, ya ce annabi ya baka aljanna. Sai ga Sayyidina Umar ya zo, annabi ya baka aljanna. Annabin ya tashi da ban aljanna sai ya duba ya ce mutane 70,000 yan aljanna za su ceci 70,000. Ko kashi ce ya Rasulullahi ina ciki a sa ne, ce na sa ka a ciki na baka. Mawdil a ɗaya biyu nahu wa yusrahu, shi ne ba da kyauta ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin maulidi abin da yake koya mana kenan, ya nuna mana wato taka tsantsan, domin a hijirarsa kaga yayi zaman kogo ko kada ana neman ka za a halaka ka ce ai Allah ya ce kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ayan ce wai motsi ya mu labe ba, wani Bahaushe ya ce in ba neman ka ake ba ba, in ana neman ka amma ke kayan labewa ta fi motsi. To duk lokacin da ka gano bala'i yana da kyau kar kai ta kai ka kundin bala cikin bala'i. Annabi ya nuna mana haka. Allah ne ya sako da manzo Allah, wallahu ya'simuka minan nas. Amma a hijira kadai in ka duba sai da ya kira sai da Ali ya ba shi amanoni, ya ce kwana akan bargonsa, ya wuce ta gaban waɗannan garci na wajen Allah ne bai da bihim saddan wa min khalfihim saddan ba ga shi nan maula musu an kawo gudun wasu mutane kamar irin su Asma'u ya sai na Abubakar, kamar irin su Abdullahi dan Abubakar, kamar irin Amir bin Fuhaira da sauransu. Annabi ya tanadin wannan dan a nuna mana tanadi, kada mutum ya ce ba zai tanadi ba. Duk annabi ya nuna mana wannan. Saboda haka makarantar maulidi wato halayyar manzan Allah take koyarwa kaɗai. Kuma muna kira ga ɗan maulidi dan zatin Allah, duk wanda zai maulidi ya tsaya akan abin da magabata suka yi, a yabi annabi, a faɗi annabi, a faɗi halayen manzan Allah. Yanzu nan wani ina ji ɗan jarida da ya hira da ni, sai na ce kyautar annabi ina yawan maimaitawa a ranar yaƙin Hunayn, a yaƙin Hunayn da wannan zarafi, a yaƙin Hunayn annabi ya nuna jarumta. Annabi jarumi ne, annabi ba matsoraci ba ne, annabi ba marowaci ba ne. A yaƙin Hunayn duk sahabbai sai da suka gudu, shi kadai yana kan alfadararsa wanda ake kiranta Duldul, sunanta Duldul, yana a nan nabi la kadib ana bin Abdul Muttalib, kana a nan kana a nan. Ba wai yaƙin sa riƙa roƙe ba, gaba da gaba yake yi manzon Allah. Laisun ne zana azaltahu baharun ne, ya ce bal fawqa hadha kulli, yana a nan nabiyu la kadib. Aka tarwatsa abokan gaba, aka cika musu idanuwansu da tsakonkwani, ya watsa tsakuwa ta cika idan su. Allah ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Duk da akwai ruwaya a Badar an yi haka, a Hunainu an yi haka. Abin da nake so kawo rufe da shi, kyautar annabi. Idan ka bi malaman sira, ka je ka ga kyautar da annabi a rana ɗaya a yaƙin Hunainu. A kuɗin Najeriya a dala a bana, dala a wannan shekara ta 2023, a wannan shekara ta 1445, kuɗin da annabi ya bayar tsakanin kiyasin raƙuman da ya bayar da tumakan da ya bayar da zinarin da ake aunawa, kamar ana auna gero ko dawa ko shinkafa ko masara. Idan ka buga lissafin a lissafin bana, saboda harkar canji sama take tana ƙasa, amma da yawa in abu ya sama bai cika dawowa baya sosai ba. Amma a bana dukiyar da annabi ya bayar ka lissafa za ta doki naira tiriliyan 9 a naira Najeriya, naira tiriliyan 9 a yanar yaƙin Hunaina annabi ya ba da wannan dukiyar. To kaga annabi bai kyauta ne, to ake makwaikwaya. To wannan shine dai a taƙaice, saboda na ma ɗora ta ɗin ma da ya yi mun ruwa. Ka je wurin rawaita ba kuma na rawaita. To na ga Allah ya rawaita mana. Je ya zauna cikin birnin Zaria mana da daman dai in wata maulidi ya kama daga nan, in ka ga mun daina fita mun sai Ramadana ya zo. Yau muna can fagatar ta autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ajku qaddu kalala li Hancock min Bangkok ta akadimukum yuwali lakal asfara wa huwa adala bibirji ka yawman. Haka zaka ji bi Azare bi Kano min uke ne li kaulakin. Haka zaka ji ko ina. To haka aka gadan mana a yaɗa lamarin manzon Allah. Makarantar maulidi dama ce muka samu, da wasu mu ne suka same ta da an ja mu bismillah. Maulidi ya karɓu Da ana ce wai sai ya Rabiul Awwal ku ya har Rabiul Sani, Rabiul Salis, Rabiul Rabi, Rabiul Khamis, Rabiul Sadis, Rabiul Sabi ma duk muna ciki al'ummar maulidin manzo Allah. Allah ya ji kan Alhaji Haya mai mai na kwana huɗu, Allah ya ji kan Alhaji Haya mai mai na Tudun Wada, kuma Allah ya ji kan yaya mai mai. Kai ka guda uku ne, akwai Alhaji Haya mai mai a nan, akwai Alhaji Haya mai mai a can, akwai Hajiya mai mai. Ita ma Allah ya mata rahama da sauran dukkan waɗanda aka rasa wannan gida saboda aminan mahaifina ne. Amin amin amin, godiya nake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.